Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a babbar cibiya Fadimatu Islamic Herbal Center. Sunana Hamisu Muhammad. Yan uwa, a yau za mu muku bayani kamar inda kuke gani akan wani bayani da Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya yi a mai Sarimul Battar fi tasaddi lisatul ashirar, ma'ana bayani akan sariqul jinnu. Sariqul jinnu shine ma'ana aljani na soyayya. Aljani na soyayya gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Wannan ya tabbata a cikin littafin Sarimul Battar, kamar yadda Sheikh Wahid Abdulsalam Bali yake cewa daga cikin nau'in aljanu akwai waɗanda ɗabi'ar su ita ce sata. Wannan sata ta kasu gida daban-daban. Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, kamar yadda kuka faɗa, ga littafin sanan ina nuna muku, ike cewa a wani lokacin aljani zai zama na cewa ya zo ya shiga ɗakin ki ko ɗakin kaya, ɗauki kuɗi a inda kika ɓoye ba tare da sanin duk wani ɗan adam ba. Ma'ana kin ɓoye ko ka ɓoye wani kuɗi a wani wuri da duk duniya babu wanda ya sani, kuma ya shiga ya ɗauko wannan kuɗi ya je ainihin, tun da shi ba kaɗa kashe kuɗi yake ba, ya kai wa ainihin boka ko ɗan uwansa a shaiɗanin da ya turo shi ya kai masa wannan kuɗi. Wannan kenan. Wannan siffa ta sariƙul jinnu ya tabbata a cikin hadisin Bukhari a kan mujalladi na 10, yanda ainihin magana hadisin nan da na Abu Huraira da ainihin ɓarawo ya je yana ɗiban dukiya baitulmali. Ainihin Abu Huraira ya same shi yake cewa, "Ni aljani ne, ka rufa min asiri, ba zan sake zuwa ba, ka kai karata zuwa ga Muhammadu." Ma'ana yana ɗiban dukiya ta baitulmali yana ta almubazaranci da ita kenan fa nake nufi. Wannan kenan a taƙaice. A taƙaice, shi aljani sariƙul jinnu gaskiya ne, ɗabi'arsu ta sata gaskiya ne. Da yawa wasunsu sukan shiga ƙungurmin daji ko cikin ruwa, teku, su sato wasu kayayyaki na ƙarau bisa umarni na ɗan adam. Ɗan adam yakan sarrafa aljani ya umarce su su shiga cikin ƙasa, su shiga su ɗebo wasu ƙarafuna ko gwalagwalai su kawo wa ɗan adam. Da a ce a nan ma suka tsaya ma da abin ya fi sauƙi, amma mafi yawan sariƙul jinnu sukan haɗa rigima tsakanin miji da mata, i zamana aljani ya ɗebi dukiya ya sace wacce miji ya ajiye, miji kuma ya dinka zargin matarsa, ita kuma matar ta dinka zargin 'ya'yanta. Yan uwa, sata a wajen aljani abu ne mai sauƙi, domin su halitta ne da Allah ya sa ba ma iya ganin su a bisa siffofinsu bisa kaddarawa da yardar Allah domin ya jarraba mu. Su kuma suna ganin mu gani na hakika da duk irin motsin mu. Amma fa ku sani, dukkan wani aljani maganinsa a zakaru, addu'o'i, ayatul kursi, yawan tasotul bakara a cikin gida, a dinka tofa ta, addu'o'in bacci, tahi daga bacci, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur, da ire-iren azakaru da ake na tashi da bacci da shauransu. Yan uwa, sarƙul jinnu gaskiya ne. Na sha ba ku misalin labarin wacce miji ya mata mugun duka kuma ya mata saki uku akan abu da ya zo ya ajiye. Idan mana yarinya nan ba ita ɗauka ba, aljani ya zo ya ɗauka domin ya raba su, shiga tsakaninsu. Da yawan sata da ake yi, wallahi yan uwa, Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ice aljanu ne suke sace wannan abubuwa. Ka duba cikin wannan littafin Ighasatul Lahfan min Masayid Shaiɗan na Imam Jauzi da yake cewa tabbas shaidanu sukan shiga su je bangon duniya ma su sato wani abu. Kai yan uwa, aljani yakan shiga cikin mace, i ɗauko ɗan, i canja ɗan da ke cikin cikinta, i ɗauko na aljani ya cusa. Kamar yadda kuke ganin wannan, gashi aljani yana shayar da mama, amma me ba kuma ɗan aljanin ba ne, ɗan mutum ne. Yan uwa, wannan fa gaskiya ne, kamar inda ya tabbata a cikin nasi daban-daban a cikin Ƙur'ani. A wannan cibiya Fadimatu Islamic Herbal Center muna ba da magunguna da yawa kala-kala, nau'i na shafa shaidanu, tsari na shaidanu, aljanin dare, sariƙul jinnu, waɗanda ba su isa ma su ga ajiyar da kika yi ballanta su ɗauka ba. Yan uwa, mu sani babu wani abu da ba shi da magani, babu wani ciwo da yake yana da babu wani cuta face akwai warakarta, babu wani ciwo face akwai magance shi daga Allah subhanahu wata'ala ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku zo cibiyar mu ba ku magunguna kala-kala, kuma mu ɗora ku akan wani tafarki da ake cewa alhimiyatu khairun min al-ilaj, ma'ana rigakafi ya fi magani. A ɗora ka akan wani tafarki da in dai kin kiyaye ko ka kiyaye, aljanin ma bai sai ya tasiri a jikinka ba ko a jikinki ba, insha Allahu.
Ku same ni a number waya 07030 945511. Ku dinka subscribing ɗin channel tamu, kuna sharing domin ku ƙarar da mutane, kuma kun ƙaru. Ne muku fatan alheri, yan uwa.